يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan dare mai albarka, dare na 11 ga watan Shawwal, hijirar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya dace da 12 ga watan 5 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Mu haɗu a wannan masallaci mai albarka saboda gabatar da muhadara na goron sallah. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan zama da za mu yi, kuma ya ba mu ikon yin amfani da abin da za mu tattauna a tsakaninmu. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. A ‘yan uwa, maudu'i da za mu so mu yi magana a kai maudu'i ne wadda yau kusan ya zame ruwan dare gama duniya, ma'ana shine hurmatu dima, hurmatu dima al-muslim, wato daraja na jinin mutum musulmi. Jinin mutum musulmi jini ne mai tsada a bayan kasa, wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yi wani jini mai tsada irin jinin musulmi a bayan kasa ba. Amma yau sai ya zama akasin abinda muka sani a musulunce shi muke gani yake faruwa a nan da can. Za ka ji da a gidajen rediyo muke ji da kuma gidajen talabijin, sai ka ji an kama mutane musulmai kaza an kashe su ba tare da hakkin komai ba, an kashe su. Irin mutanen Burma waɗanda suka zo suka kakkashe mana musulmai, suka yanka namansu suna ci, ana ɗaukansu kuma duniya na gani. Aka zo a cikin Najeriya, wannan ya faru a lokacin Zangon Kataf a garin Kaduna, wadda kafurai suka zo suka kakkashe mana mutane bila adadin. Nan ma aka yi ta kisan kai, aka yi ta kashe musulmai ba tare da wato hakki ba. Ya zo ya faru a Jos a lokacin Jonathan, nan ma aka zo aka yi ta kashe musulmai. Waɗannan duka labari muke ji. To sai yau gashi ya faru a cikin Adamawa, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabe mu. Yau ba a Adamawar ba, a garin Mubi, ba a garin Mubi ba, a cikin Kolere, sai gashi yau ana kisan kai. Wallahi ya zama abun mamaki wadda Wannan abun ya faru a cikin garinmu ba guda ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kana ji da nisa a gidajen rediyo an kashe mutum, sai ka ji a nan kusa-kusa ya fara isowa har yanzu gashi a cikin gida. To wannan dalili da kuma kallo ga wani ka'ida da malamai suke ce la ya juzu ta'khirul bayan an waqtil haja, gani ga wannan ka'ida insha Allah ta'ala ya sa muka ce to ya kamata mu kawo maudu'i da za mu tattauna a wannan masallaci ya zame akan zubar da jinin mutum. Menene haɗari da yake cikin wannan? Sanar kuma menene sakamakon wanda ya aikata wannan a gurin Allah subhanahu wata'ala? Shin lada zai samu ko zunubi zai samu? Wannan zai kai shi zuwa ga wuta koko yana da wata hanya ta tsira? Wannan shine dalili da ya sa muka zaɓi wannan maudu'i. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Gabar magana ta farko, hurmatul insan, wato daraja, hurmatu dima'in nas, wato daraja na wato jinin mutum. Sanar a ƙarƙashin haka akwai ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gaba na biyu, hurmatu safki damil muslim, wato haramci na wato zubar da jinin mutum musulmi. A nan ma akwai ayoyi da hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gaba na uku, jaza'ul qatil, ina sakamakon wanda ya kashe mutum, ina sakamakon wanda ya kashe mutum a mahanga na shari'a. To a nan ko sai aka kasafta abun zuwa gida biyu. Akwai sakamakon wanda ya yi kisa a duniya, daga duniya wace sakamakon yake fuskanta, idan ko ya mutu menene sakamakon shi? Sa'annar gaba na huɗu shine azabun nar, azaba ta wuta. Shin azaba da Allah ta'ala ya ce zai sakawa wanda ya kisan kai azaba, zai masa azaba, wai me ake nufi da wannan azaban ne? A ƙarƙashin wannan gaba akwai gaɓoɓi guda tara wadda duka suna da alaka da azabar wuta. Sanar sai gaba ta ƙarshe, a taubatu kablan nadam, mutum ya tuba kafin nan lokacin da zai yi nadama. Wannan su ne gaɓoɓi da za mu tattauna a kai insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gamon katar, ya dacar da mu da abin da yake daidai. Kafin mu shiga zuwa ga waɗannan gaɓoɓin, ‘yan uwana, a shimfiɗa tamhid, wato yau idan ka ga abin mamaki, za ka ga riƙe makami ya zame abin kwalliya ga matasan. Riƙe makami ya zama abin kwalliya ga matasanmu, wadda da kan ka ga mutum da wani abu wadda yake kama da makami, to za ka ga ba fa ƙaramin mutum ba ne. Ko kuma in ka dubi wannan mutum za ka ga akwai dalili mai ƙarfi da ya sa yake riƙe wannan abin da ka ga a hannun shi. In ka ga mutum da bindiga, to in ka raba, ba za ka raba biyu ba, za ka samu cewa jami'in tsaro ne, ko soja ko ɗan sanda, ko kuwa wadda suke riƙe bindiga. Amma yau za ka ga bindiga a hannun wanda yake jami'in tsaro da wanda yake ba jami'in tsaro ba. Abu na biyu, wuka. Idan ka ga wuka a hannun mutum, to ko mutum ne mai sana'a da wuka kamar mahauci, ko kuwa mai sayar da wukan kamar makeri. Amma yau za ka ga wanda ya kamata ya riƙe wuka da wanda bai kamata ba, za ka ga gaba ɗaya suna riƙe da wukake a hannayensu.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai ga zaka ga makami kiri da muzu, zaka ga makami a hannun matashi kuma yana alfahari da riƙe wannan makami. Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya shiga kan wani musulmi da makami, ya shiga kan wani mutum musulmi da makami ya tsorata shi, to Allah ya haramta masa shiga aljanna. Ba fa ya kashe shi ba, Annabi ya ce duk wanda ya shiga kan musulmi da makami ya tsorata shi, to Allah ya haramta masa shiga aljanna. Ya wanda ya shiga kan musulmi ya kashe shi? Allah ya sare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi, wancan zamani ne da ake yake-yake tsakanin Larabawa, amma Annabi ya ce duk wanda zai shiga masallaci yana ɗauke da mashi ko kibiya, to ya sa hannun shi a bakin kibiyar ya riƙe, saboda kar wannan kibiyar ta cutar da mutum musulmi. Ba fa makami ma ba, abu mai wari da za ka shiga da shi masallaci, Annabi ya ce haramun ne. Man akala suman aw basala aw qurrasa fala yaqrabanna musallana. Wanda ya ci kurasa ko ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, Annabi ya ce kar ya kusaci masallaci saboda kar ya cutar da wani musulmi. Kamar ka tambayi Annabi me yasa, Annabi ya ce fa innal mala'ika ta ta'azza bima ya ta'azza minhu banu Adam, saboda mala'iku suna cutuwa da abin da yake cutar da mala'iku, abin da yake cutar da 'yan adam na wari. So ta ina yake halatta mutum ya riƙe makami ya shiga a kan mutum musulmi ɗan uwan shi, kaga ya tsorata shi ko ma ya kashe shi ko ya zubar da jinin shi? Ya faru ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Za ka ga matashi ne ya samu matashi ɗan uwan shi ya sare shi da adda. A cikin wannan Ramadan ɗin da ya wuce, sai da muka bar zuwa tafsiri a anguwan da na yi tafsiri har sau biyu saboda ta'addancin matasar mu a yau. A anguwan ne fa wani ya sa bindiga ya harbi wani har lahira ya mutu. Wannan ko tantama babu akwai sake ta fuskoki guda uku. Sake na farko, sake daga wajen hukuma. Hukuma sun yi sake ta yadda suka halastawa wasu riƙe makamai, ba su haramta musu ba. An yarda a gwamnatance za ka je ka sayi bindiga, ka yi rijista, ka sayi bindiga ka ajiye, wai abin da ake ce wai self defense. Amma ba a yarda wa kasa daga cikin ƙasashe, musamman kuwa ƙasashen musulmai, su sayi wannan makamin don su kare kawukansu. Wadda halasta wa ɗaiɗaikun mutane riƙe wannan bindiga ɗin ya jawo ta'addanci waɗanda ba za su kirgu ba a bayan ƙasa a yau. Ya jawo kisan kai ya zama yana da sauƙi a wajen mutane. Na biyu, ya jawo sace mutane yana da sauƙi a wajen waɗanda suke satar mutane. Abu na biyu, akwai sake daga wajen iyaye, ta yadda uba yana ganin ɗan shi yana ɗabi'antuwa da ɗabi'a, ɗansa yana ɗabi'antuwa da ɗabi'a da ba ɗabi'an musulmai ba, amma ba zai iya yi wa ɗan faɗa ba, wai saboda soyayya da kuma shagwabar da wannan yara ne. Baya halatta, baya halatta.
Halatta iyaye su yi sake wajen su ƙyale yaransu su rayu a yadda suke so. Wallahi hakki ne, Allah zai tambaye kowane uba, yaya ka tarbiyyantar da wannan yaro ne? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkaninku makiyaya ne, dukkaninku abin tambaya ne dangane da abin da kuka kiwata. Ɗa da ka haifa, za ka iya rayuwa kana sallah, kana azumi, kana dukkan ibadu, wallahi Allah ya haramta maka aljanna saboda suke da kai akan yaran. Don Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawukanku, ku kare iyalanku daga shiga wuta. Na uku, akwai sake gwajar maluma. Maluman islamiyya ba su damu da su nuna wa yara haɗarin wato ta'addanci a musulunci ba. Malamanmu na zaure ba su damu da karantarwa ba. Malamai da suke wa'azi akan mimbari ba su damu ba. Limamai a masallatan juma'a ba su damu da mai da hankali akan irin waɗannan ta'addanci da mutane ke yi a kawukansu. Wannan ya taimaka, sai dai ka ji malami ya shiga social media ko ya shiga wato media, ya je yana magana akan abin da bai da amfani, abin da ba zai amfani mutane duniyarsu da lahira ba. Sai ka ga a kai malami zai yi awa 1, awa 2 yana raddi akan wata abin da yake mustahabi ne kuma makaruhi ne matsayinta. Allah ta'ala ya samu wanne lafiya. Gabar magana ta farko, haramcin zubar da jinin mutane. Mutumin nan da ka zubar da jininsa, musulmi ne ko pagan ne ko yahudu ne ko nasara ne, kirista, kowane irin mutum musulmi, kowane irin addini yake, zubar da jininsa ba tare da haƙƙi ba haramun ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Suratul Ma'ida: min ajali zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce saboda haka ne muka rubutawa, muka wajabtawa banu Isra'ila cewa duk wanda ya kashe wata rai ba tare da ran ta kashe wata rai ba, ko ya yi barna a bayan kasa, to kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Wanda ko ya rayar da rai guda ɗaya, an zo za a kashe ran ya ba ta kariya, faka annama ahyan nasa jami'a, kamar ya raya rayuka ne, ya raya mutane ne baki ɗaya. Allah ya ce walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinat, hakika manzanninmu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Summa inna kasiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun, sai aka samu da yawa daga cikinsu a bayan kasa suna masu almubazzaranci da rayuwarsu da rayuwar mutane. Allah ta'ala ya ce waɗanda suke ta'addanci, suna fashi ko sata mutane ko kuma ta'addanci akan rayuwar mutane, Allah ya ce inna ma jaza'ul ladina yukharibuna Allah wa rasula, ka sani sakamako waɗanda suke faɗa da Allah da manzonsa, wa yas'auna fil ardi fasada, suke yaɗa barna a bayan kasa, hukuncinsu an yuqattalu, in aka kama su alkalai su kashe su, aw yusallabu, ko kuma su giciye su, aw tuqatta'a aydihim, ko su yayyanke hannayensu, wa arjulahum, da kafafuwansu, min khilaf, bisa saɓani, aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su a bayan kasa. Zalika lakum khizyun fid dunya, wannan suna da kaskanci da wulakanci a rayuwa ta duniya, wa lakum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai girman gaske. Illal ladzina tabu, Allah ya ce sai dai waɗanda suka tuba.
Min qabli an taqdiru, kafin nar a iske musu a kama su, sai suka tuba suka bar wannan aiki din. Allah ta'ala ya ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ku sani lallai Allah mai gafara ne ga waɗanda suka tuba, mai tausayin bayi ne da suka koma suka kyautata ayyukansu. Waɗannan ayoyi suna nuna mana ta'addanci akan rayuwar mutum. Kowane irin mutum ne a bayan ƙasa haramun ne. Kuma idan mutum ya yi ta'addanci akan rayuwar mutum, Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi alkawarin zai ɗaga masa kafa gudarin azaba ba matuƙar ya mutu akan haka. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imamul Bukhari, hadisi na 6862, daga Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu al-abdu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Annabi ya ce bawa ba zai gushe ba cikin dausayi na addininsa matuƙar bai zubar da jinin haramun ba. Bawa ba zai gushe ba ana kiransa musulmi, cikakken musulmi, matuƙar bai zubar da wani jini daga cikin jini wanda yake haramun a kan shi. Kenan kaga idan ka zubar da jinin wani, wannan yana sawa a cire maka kamala na sunar musulunci. Allah ta'ala ya sare mu. Hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tarji'u ba'di kuffara, kar ku yadda ku zame kafurai bayana. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, sashin ku suna sarar wuyan sashi, ma'ana sashin su suna kashe sashi. Wannan hadisin ma Imamu Muslim ne ya rawaito a cikin Kitabul Ilm a hadisi na 65 daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ji kanshi da rahama. ‘Yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da kuma sharrin harcensa. Da hannunsa bai cutar da su ba, a harcensa baya faɗar kalma wadda zai cutar da su. Gabar magana ta biyu, haramci wajen zubar da jinin mutum musulmi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari na narko da azaba da sinuwa akan wanda ya zubar da jinin mutum musulmi. Cikin sura ta 4 aya ta 93, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina, wanda ya kashe mummuni shine musulmi, muta'ammidan da gangan, fajaza'uhu jahannamu, sakamakonsa shine wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikin wannan wuta na jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya sine masa albarka, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya yi masa tanadin azaba mai girmar gaske. Ku duba duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan kashe mutum musulmi ko kashe mutum, za ku ga idan Allah ya kira azaban, Allah yana ce azaban azima, azaba mai girma. A suratul Ma'ida haka ya ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walahum azabun walahum fil akhirati azabun azim. A gidan lahira suna da azaba mai raɗaɗi a aya ta 33. A cikin suratul Nisa Aya ta 93 a nan ma ya ce walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Hakanan Allah Tabaraka wa ta'ala yana sifanta bayinsa mummunai. Allah ta'ala ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, su ne waɗanda ba sa bauta wa wani abin bauta na daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, ba sa kashe rai da Allah ya haramta a kashe sai dai da haƙƙi. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, wanda ya aikata haka to tabbas zai haɗu da zunubansa. Yudha'af lahul azabu yawmal qiyama, za a ninninka masa azaba gobe kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wannan azaba din abin wulakantarwa. Sai Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Allah ka sa muna daga cikin bayi masu tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisin Abi Bakra Nufai bin al-Haris, wadda Imamul Bukhari ya rawaito, hadisi na 2888, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima falqatil wal maqtul fi nar. Qila ya Rasulallah, hadha al-qatil fama balu al-maqtul? Qala innahu kana harisan ala qatli sahibi. Annabi ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai biyu suka fitar da makami, wani ya fuskanci wani da makamin suka yi fada, Annabi ya ce alqatilu wal maqtulu finnar, da wanda aka kashe da wanda ya yi kisa duka 'yan wuta ne. Da wanda ya yi kisa da wanda aka kashe, Annabi ya ce duka 'yan wuta ne. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, hazal qatil, wannan shi yayi kisan, fa ma balul maqtul, to ina kuma laifin wanda aka kashe? Annabi ya ce wanda aka kashe laifinsa saboda shi ya fito da niyyar shi ma ya kashe dan uwansa. Innahu kana harisan ala qatli sahibi, shi ma yana da kwaɗayi inda ya samu dama ya kashe dan uwan nasa. Wannan kwaɗayin ya kashe ɗan uwansa shi ya kai shi wuta. Ka ji cewa kana sha'awar ka kashe wani mutum musulmi, wallahi wuta za ka tafi. Ka ji sha'awa, sha'awa ba fa ka kashe shi ba, ka yi sha'awar kana son ka kashe musulmi, wuta zai kai mutum. Ina wanda ya kashe mutum musulmi? Hadisi na biyu a ƙarƙashin wannan gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu zambin asallahu an yaghfira, dukkan wani zunubi ana sa ran Allah zai gafarta wannan zunubi, illar rajul ya mutu kafira, sai dai mutumin da ya mutu a kafurci. Wanda ya mutu yana kafuri, Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi alkawarin zai gafarta masa ba. Awin rajul ya qatulu mu'minan muta'ammida, ko mutumin da ya kashe mummuni da gangan. Wanda ya kashe mummuni da gangan, shi ma babu tabbacin Allah zai gafarta mai in ya mutu bai tuba ba. Wannan hadisin Imamun Nasa'i ya rawaito wannan hadisin, hadisi na 620, kamar yadda Imamul Baihaqi ya rawaito a cikin juzu'i na 8 hadisi na 22. A hadisi na uku da yake tsoratar da mu, yake nuna mana girman zubar da jinin mutum musulmi, girmar kashe mutum musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lazawalu duniya ahwanu inda Allahi min irakati dami mri'in muslimi. Lazawalu duniya, Annabi ya ce gushewar duniya Yau a tashi duniya gaba ɗaya ta fi sauƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala min iraqati dami mri'in muslimin, a wani riwaya min katli rajulin muslimin, da kashe mutum musulmi guda ɗaya. Duniyan nan ta tashi a gurin Allah ya fi sauƙi. Yau a ce babu sama, babu kasa, babu duwatsu, ba mutane, ba aljani, ya fi sauƙi a gurin Allah da a ce yau ga musulmi an kama, an kashe, an yanka, ko an soke shi, ko an huda shi, ko kuma an sire shi, ko an harbe shi. Wallahi duniya ta tashi ta fi sauƙi a wurin Allah sama da mutum musulmi ɗaya mutu. Ku dubi girman ɗakin Ka'aba. Duk da girman ɗakin Ka'aba, wallahi bai kai darajar mutum musulmi guda ɗaya ba. Ba fa kashe musulmi ba, kai ka zagi musulmi ma wallahi yana bakantawa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zagi musulmi yana bakantawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Barento ya kai gare na musulmi. Annabi ya ce sibabul muslimu fusuq, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaki da shi, ko wa qatluhu kufur, kashe shi kafurci ne, inji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin na Aisha, ya ce arriba 72 baban, a wani riwaya 73 baban, riba na da ƙofa ɗaɗɗaya na zunubai, ƙofa 73. Aisaruha, mafi ƙarancin zunubin mai cin riba, an yanki harrajul ummahu, kamar mutum ya ɗauki mamansa ya je ya kwanta da ita. Shine mafi ƙarancin zunubin mai cin dukiyar riba. Annabi ya ce wa arbar riba indallah, zunubin da ya fi kowane zunubi daga cikin zunuban riba guda 73, an yahkiral muslim aka, mutum ya rena musulmi dan uwansa. Ka ce wa musulmi kamar kai ne ka kai, wallahi ya fi duk zunubai 73 girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Zunubin faɗar wannan maganar ya fi zunubin wanda ya kwanta da mahaifiyarsa a ɗakin Ka'aba. Ya kuma wanda ya ɗauki makami ya je ya huda musulmi, ya wanda ya ɗauki makami ya kashe musulmi, ya wanda ya sace musulmi, ya wanda ya yanke wani ɓangare daga jikin musulmi. Haba mutane, haba jama'a, wai duk rayuwar da mutum zai rayu a duniyan nan, zai rayu ya kai shekara 1000 ne? Ko da za ka rayu shekara 1000, a kara maka wata dubun, wata rana sai ka mutu. Kuma in ka mutu, wallahi ka sani Allah zai saka ma da abin da ka rayu a kai ne. Ba ka tsoro a lokacin da ka zo kashe wani ɗan uwanka ya kashe ka? In ka mutu kuwa a wancan lokacin jininka ya tafi banza, kuma ka tashi kai kana ɗan wuta? Ba ka tsoro a lokacin da ka ɗauki makami ka tinkari ɗan uwanka, alkiyama ta tashi, ka mutu da makami ka tinkari musulmi ɗan uwanka? Ba ka tsoro lokacin da ka zo za ka kashe musulmi ɗan uwanka, mala'ikar mutuwa ko ya zo ɗaukar ranka? Annabi ya ce innamal a'malu bil khawatim, ana saka wa mutum ne a lahirarsa da aikin da ya mutu a kai. Gabar magana ta uku, jaza'ul qatil, wai menene sakamakon wanda ya yi kisan kai? Menene sakamakon shi a duniya? A duniya wannan mutum idan aka kama shi a shari'a ta musulunci shine shi ma za a kashe shi.
Mutum ne ya kama mutum ya kashe shi ba tare da haƙƙi ba, hukuncinsa shine an yuqattalu, su ma a kashe su. Wannan shine abin da Allah ya umurci alkalai su yi. Amma me ya sami alkalanmu a yau? Idan aka mika musu wasu ababe, sai su ɗauke hukuncin kisa a kan wanda kisa yake kansa. Rai ta fi wata rai ne? Ran ɗan mai kuɗi da ɗan talaka daban-daban ne? Ran ɗan mai mulki da ran wanda ake mulka daban-daban ne? Ran mai ƙarfi da ran mara ƙarfi daban-daban ne? Dukkanmu 'yan adam wallahi daidai muke a gurin Allah, sai wanda ya fi tsoron Allah. Kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Dukkaninmu daga Annabi Adam muke. Annabi Adam daga turbaya aka halicce shi. La fadla li arabiyyin alal ajami wala li ajamiyin alal arabi illa bi taqwallahi azza wa jalla. Babu bulkumawa, bakaken fata ba su fi Larabawa daraja ba, kamar yadda Larabawa ba su fi bakaken fata daraja a gurin Allah ba. Farin mutum bai fi baki ba, baki bai fi fari ba. Namiji bai fi mace ba, mace ba ta fi namiji ba. Sarki bai fi wanda yake sarauta a kan shi ba. Mai kuɗi bai fi talaka ba, talaka bai fi mai kuɗi ba. Sai dai wanda ya fi tsoron Allah shine wanda Allah ta'ala ya fi daraja a gabansa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallah atqakum. Mai takawa shine yafi daraja a gurin Allah. Shi yasa Annabi ya ce alqudatu salasa, alkalai kala uku ne, qadiyani fin nari wa qadin fil janna. Alkalai kala biyu duka wuta za su tafi, alkali kala ɗaya ne wanda zai tafi aljanna. Annabi ya ce wanda yake da ilimi ya yi hukunci saɓanin ilimin, Annabi ya ce wuta zai tafi. Wanda kuwa bai sani ba ya yi hukunci da bai sanin ba akan son zuciya, Annabi ya ce wuta zai tafi. Sai Annabi ya ce sai kuma wanda yake bai sani ba ya yi hukunci bisa kuskure, ko kuwa yana ya yi ijtihadi sai ya kuskure, Allah zai gafarta masa ya bashi aljanna. Allah ya gafarta wa alƙalanmu. Hukuncin wanda ya kisa na biyu a duniya shine diya, ya biya diya idan 'yan uwan suka yarda cewa sun yafe jinin ɗan uwansu, to ya biya diya. Diya kuwa shine rakuma 100, kusan miliyon 109 yanzu abinda zai kiyasin kuɗi, kusan miliyon 109. Na'am?
Da 367.
Saboda haka ka duba girmar jinin mutum. In ka kashe mutum sai ka biya rakuma 100, miliyon 109 da wani abu da 300 da wani abu ɗan uwa yanzu yake cewa. Kuma wannan kuɗin a ka'ida na musulunci ba fa wanda ya kisan kaɗai zai biya ba, ko yana da kuɗin sai an dubi duk mawadaci na danginsu, dangin baban shi, a danna masa kuɗin yadda sai ya ji talauci ya fara sunsunansa. Idan jarinsa duka-duka 100,000 ne, sai a karɓi 50,000 ko 70,000 daga kuɗinsa. A karɓi in jarinsa miliyon, in jarinsa 100,000 ne, a karɓi 70,000 daga cikin kuɗinsa ko 50,000. A bi wancan shi ma a karɓa, sai an haɗa wannan 109,000. Kaga gobe ko da wilbaro kaga yaronku yana ganganci da shi, wallahi za ku hana shi.
Amma yau za ka ga wani ya shiga mota, ya taka mota a cikin lungu, 120 yake gudu a cikin lungu, saboda ba a san kimar jinin mutane ba. Kuma wai in an kashe mutum sai a ce ai Allah ne ya kaddara, ai ka biya diya tukunna ka ɗanɗana, kai ma Allah ne ya kaddara za ka biya. Inda ana wannan hukunci yau ba za ka samu wanda yake ganganci da rayuwar mutum ba. Hukuncinsa na uku, idan an ɗaga masa kafa an yafe masa diya, to sai ya yi azumi watanni 2 a jere, shaharaini mutatabi'ain, sai ya yi watanni 2 a jere. Idan da watanni ne da hilal zai yi daga kallon ƙaramin wata zuwa kallon wani watan har sau biyu. Idan kuwa da kwanaki ne sai ya yi kwana 60 yana wannan azumi ɗin. Idan mutum biyu ne ya kashe sai ya yi kwana 100 da nawa da 20. Idan mutum uku ne ya kashe sai ya yi kwana 180. Idan mutum huɗu ne ya kashe sai ya yi kwana 200 yana yin azumi. Kaga wai direba ya taka mota, ya san tayansa babu taya, ya san bayi da birki, yana ganganci. Kaga matashi wai ya ɗauki bindiga ko wuka ko adda ko kuma ya je ya fire wani ƙarfe ya soki mutum. Wani fa a nan asibiti, a nan police station ya soki wani da ƙarfe ya mai suka uku. Wannan yaron hanjinsa na zubewa a kasa, aka kai shi asibiti, shi kuwa aka zo aka kama shi, aka mika wa polisawa, yana hannun 'yan sanda. Yake cewa wai ba kai ne ba, yake gaya wani daga cikin waɗanda suka kama shi, ba kai ka kama ni ba, ka bani kwanaki za ka ga zan fito, kuma in na fito kai ne na biyu da zan kashe. Wai wannan wai akwai hukunci a ƙasa. Sai talaka ya yi laifi, sai ka ga laifi hukunci ta tashi tana da rai a lokaci. Allah ya sare mu, Allah ya gyara mana wannan ƙasa. Ko mutum ya ‘yanta baiwa wanda take mummuna, to yau idan aka ce ka nemo baiwa, ina za ka samu? Tare da haka wanda ya yi kisan kai har abada ba zai fita cikin fushin mutane ba, kamar yadda ba zai fita cikin sinuwansu ba. Duk wanda ya kashe mutum, kai ko ɗan iskan gari ka ɗauki wuka ka daɓa masa a gaban mutane, wallahi har abada ba za ka fita cikin fushin mutane ba, har abada kuwa ba za ka bar samun sinuwar Allah a kanka ba, kamar yadda mutane kuwa za su ci gaba da sine maka. Wannan shi ne fa sakamako wanda ya yi kisan kai a duniya. Idan kuwa fashi mutum ya yi da makami, Allah ya kara da cewa yusallabu au yusallabu, idan aka kama su da makami a hannunsu sun kashe mutum, to sai a sa su a sire su a giciye su a mashigar gari, kamar yanzu a tollgate ɗin nan sai a sa doguwar polwaya sai a giciye su a gujar, duk wanda zai shiga ya fita ya ga cewa ga hukuncin wanda ya kashe mutum. In kuwa wani ne ya ɗauki ko kulaya ko sanda ko adda ko gatari ko sitaka ko wani abu ya yi barazana wa mutum, bai kashe mutumin ba amma ya tsorata mutum, to hukuncinsa shine a kore shi a kasan, a ɗaure shi kuwa shekara a cikin kurkuku. A kore shi a kasan, in ɗan Mubi ne a ce to indijin nan Adamawa State ya haramta a kanka, in muka kama ka a Adamawa to ka gane cewa za ka gane shayi daga ruwa ne.
Kuma a sa jami'an tsaro a ba da hotonsa wa duk jami'in tsaro da yake Adamawa. Idan ɗan Borno ne, a kore shi. Idan ɗan Yobe ne, a kore shi. Idan ɗan kasa ne, a kore shi, a fitar da shi daga Najeriya, a ce sai dai ya tafi Kamaru ko Nijar ko Chadi ko kaza, amma Najeriya ta haramtu a kansa. Duk ranar da aka kama shi a Najeriya, to za a ɗanɗana masa kuɗansa. Wannan shine hukuncinsa a duniya. Yau da ana aiki da wannan hukuncin, jama'a, yau za a yi kisan kai? A gidan lahira wutar jahannama tana jirar wanda ya kisan kai. Don Allah ya ce fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha, zai shiga wutar jahannama ba ranar fita. Na biyu, ghadabullahi alai, fushin Allah ya tabbata a kan shi. Na uku, la'anatullahi alaihi, sinuwar Allah ta tabbata a kansa. Na biyar, azaba mai girma Allah ya tanada masa. Azaba to ko ƙarami Allah ya ce ya tanada maka azaba, ƙaramin azaba kai azaba mukaddara cewa wuta na irin tukubar mai nama za a sa mutum da ya kashe mutum. Jama'a, ƙaramin azaba ne? To wutan lahira fa ba irin wutan duniya ba ne. Annabi ya ce narukum hazihi juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Wannan wuta taku ta duniya wanda ta kai 100 degree centigrade, kaso ɗaya ne daga kaso 70 na wutan lahira. Gaba ta huɗu, azabun nar. Wai me ake nufi da azabar wuta ne? Me ake nufi da azabar wuta? Yau azaba ta duniya mun sani, a kama mutum a sa mai lantarki, receptors na jikinsa tun suna jin wannan wutar, idan aka ci gaba da yi mai wannan, to wallahi za ka ga wata rana ya fara ya yi adopting na wannan azaba ne. Shi yasa yau idan da wani zai mare ka, zafin marin nan da za ka ji ba zai kai zafin mari da idan zai sake marinka a karo na biyu ba. Shi yasa malaman tarbiyya suke cewa iyaye masu dukan yara da sanda ba tarbiyya suke bayarwa ba, lalatar da tarbiyya suke yi. Dan in ka duke shi da sanda, ka duke shi, ka duke shi, to tun yana jin tsoron bulala, kaga yau sai ka ɗauki sanda kana dukan shi da shi, sai ya bar tsoron sanda ne. Sai yanzu ka ya zamanto sai ka masa barazana da makami, abun da ya fi wancan sanda ɗin. Sai ka ga baba in zai tsorata yaro sai ya yi tsoratar da shi da wuka. To tun kana masa barazana ɗaya biyu yaro ya bar tsoro, har sai wata rana sai ka yanka shi ya ga jini ya fita. To daga jinin nan ya fita a jikinsa, ya ji zafin fitan jini, ba zai sake kuma jin tsoro ba, sai dai in huda cikinsa za ka yi nan gaba. Daga ranar da aka huda cikinsa kuwa, to tsoron wani makamin baya jin tsoro. Haka ɗabi'a na ɗan adam yake psychologically. Kana cewa yaro yanzu zan duke ka, wallahi za ka ga ya tsorata. Daga ranar da ka duke shi, shikenan ya bar tsoron duka, sai ka yi mai abun da ya fi gaba da dukan ku. Kamar ranar da za ka ji mutum a ce masa zan kira ma police, sai ka ji ya tsorata. Ranar da ya ga police da idonsa, ya ga mutum ne ba mala'ika ba ne, ya ga police ɗin nan fa shi ma yana da wani abu a kai, ya gama ya ɗan faɗa da police ɗin nan ya sha, to ba zai ji tsoron police ba sai soja rana ko mapol. Daga ranar da ya yi da soja kuwa, to ba zai ji tsoro ba, sai ranar da ya ji an harbe shi da bindiga, a ranar ne zai fara jin tsoro. A al'adar mutum yana adopting na abu. To azabar wuta ba irin azaba ta duniya ba ce, ba irin azaba ta duniya ba ce.
Azabar wuta ba za ta kwatantu ba. Annabi ya ce za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗin duniya, a soma shi somawa ɗaya a wuta, a fitar da shi, a tambaye shi har ra'aita min ni'ima qat, shin ka taɓa ganin ni'ima, ka taɓa jin daɗin ni'ima a duniya? Zai ce wallahi tun da yake bai taɓa sanin abu mai suna ni'ima ba. Ya wanda ya shekara 1000 a wuta, ya kuma wanda ya dawwama a wuta? Abin shan 'yan wuta ba irin abin shan mutanen duniya ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana 'yan wuta. Allah ya ce inna a'tadna lizzalimina nara ahata bihim suraduquha wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Allah ya ce idan suka nemi agaji suka ce ruwa, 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 a ba mu ruwa, sai a zo da ruwa kalmuhul, kamar narkakken dalma, yashwil wuju, wanda idan suka kawo akoshi da aka ebo musu ruwa na jahannama suka kawo kusa da fuskarsu, fuskar sai ta koɓe ta fada cikin wannan akoshi ɗin. Allah ya ce bi'sa sharab, tir da abin sha a ce wannan ita ce abin shan mutum a cikin wuta. Yana daga cikin abin da za su sha a wuta shine alhamim. Hamim shine sale narkakken dalma za a ba su. Wancan ruwa ne tafashashe na wutan jahannama, wannan ko narkakken dalma ne za a ba su. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wasu ku min ma'in hamima, za a shayar da su daga tafashashen ruwa, daga tafashashen ruwa da yake kamar dalma. Faƙaɓɓa a am'a'ahum, sai ta sissinka hanjinsu. In ta shiga small intestine sai ta sinka, ta je large intestine ta sinka, ta fito ta anus ɗinsu. Akwai gassan, gassaq, za a ba su gassaq, ruwa. Alghasaq shine ruwa da yake zuba daga jikin 'yan wuta, daga farjin mazinata. Tafashashen ruwa da yake zubowa daga farjin mazinata da hancinsu da kunnuwansu da idanunsu, shine za a ba su, shine abin shansu. Allah ta'ala ya ce haza falyazuquhu hamiman hamimun wa ghassa. Allah ya ce wannan sakamako ne muka yi musu don su ɗanɗana abin da za mu shayar da su na hamim, narkakken dalma, da kuma ghassa, ruwa da yake daga farjin mazinata. Na huɗu shine sadid, ruwan kurji tafashashe na 'yan wuta shine za a ba su suna sha. Allah ya ce wa yusqa min ma'in sadid, za a shayar da su daga ruwa na saleba, ruwan kurji na 'yan wuta. Wannan shine abin shansu. Idan aka tambaye su menene abincinsu, abincin 'yan wuta shine gislin, shine gislin. Abdullahi dan Abbas da aka tambaye shi menene ghislin, ya ce wani abinci ne wadda idan suka ci abincin baya sa kiba kuma baya kashe yiwuwa. La yusminu wa la yughni min ju. La yusminu, baya sa kiba, wa la yughni min ju, kuma baya wadatarwa daga yiwuwa. Abinci ne wadda idan ɗan wuta ya sa a bakinsa zai tafiyar da makogoronsa, zai tuge makogoronsa, ya cire kayan cikinsa, ya fitar da shi ta adduburansa.
Hakanan za a ba su zaqqum. Inna shajarata zaqqum ta'amul asim kalmuhul yashwil fil wujuh. Allah ta'ala ya ce inna shajarata zaqqum ta'amul asim. Shajarata zaqqum, itacen zaqqum shine abincin 'yan wuta masu sabo. Tufafin 'yan wuta, malabisuhum, tufafinsu min qatran, daga farar wuta, barudu, abinda ake ce barudu da farar wuta, pest fire, wannan farar wuta wanda shi da kansa idan ya haɗu da ashana kama wuta yake yi, shine fa tufafi a jikinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana haka a cikin suratu Ibrahim. Hakanan in ka dubi zurfin wutan jahannama, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajul la yatakallam bil kalima la yara biha ba'asa yahwi fin nari, yahwi fin nari 70 kharifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai furta kalma ɗaya wanda zai fusata Allah Tabaraka wa ta'ala, shi mutumin baya ganin ma kamar yayi kalma ta sabo, wannan kalmar zai sa a jefa shi a wuta, wutan da sai yayi shekara 70, duk da gravitational force da yake tare da shi, sai yayi shekara 70 yana gangarawa a wuta bai so kasanta. Hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala an Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana, kamar yadda Abu Hurairata ya ce kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kunna inda nabi sallallahu alaihi wasallam istami'na wajabatan, muna zaune a gurin manzon Allah sai muka ji wani kara. Faqulna faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atadruna ma haza?
Ce da minti 40 ya ce za su.
Na'am.
Ya ce da minti 40 za su.
Da minti 40 yayi?
A ya wuce ma.
Ikon Allah. To, lokaci yayi kuma ba kai gaba ba.
Ala batun face.
In na kara minti 10 bisa ittifakin mutanen masallaci yayi? To, za mu kara minti 5 ko 10 insha Allah ta'ala. Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, atadruna ma haza, ko kun san menene wannan? Faqulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzonsa ne ya sani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haza hajarun ursila fi jahannam, wannan dutse ne da aka jefa a wutar jahannama munzu 70 kharifa, tun shekaru 70 baya, al'ana hattan taha ila qa'riha, yanzu ne ta isa zuwa kasan wutar jahannama. Tun shekara 70 baya da aka jefa, sai yau dutsen ta iso ƙasar wutar jahannama. Wutar fa tana lahira, amma sahabbai suna duniya sai da suka ji karan dutse ne. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito. Ahwanu ahlin nari azaban, mutumin da ya fi kowa saukin azaba a cikin wuta gobe kiyama. Mutumin da ya fi kowa saukin azaba, waya azabansa yake? Azabar mutumin da ya fi kowa saukin azaba a cikin wutar jahannama shine hadisin Nu'manu bin Bashir ya bayyana mana, wadda Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin Minhaj Sharhun Nawawi juz'i na 3, a hadisi shafi na 80, hadisi na 86 da shida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahwana ahlan nari azab, inna ahwana ahlan nari azaban, mutumin da ya fi kowa saukin azaba gobe kiyama, mallahu na alani wa shirakani, wanda yake da takalma Kafa biyu kawai, takalmi kafar dama da kafar hagu, wanda yake da igiya biyu kamar silfas, wanda yake da takalmi mai shirak, shirakan su ne igiya guda biyu, takalmi kafan dama da kafar hagu na wutar jahannama shine kawai azabarsa. Ba a sa masa godo na wutar jahannama ba, ba a ba shi gare na wutar jahannama ba, ba a ba shi hula na wutar jahannama ba, ba a sa shi a akwati na wutar jahannama ba. Takalmi kawai yake da shi na wuta. Amma idan aka sa masa wannan takalmi ɗin, yaghli minhuma dimaguhu, kwakwalwar kansa zai ringa tafasa, sai yana fashewa, kansa yana fashewa, skull ɗinsa, kashin kansa yana fashewa, kwakwalwarsa yana fita, yana tafarfasa. Kana jin kwakwalwarsa yagli kama yaglil mirjal, kwakwalwan kansa yana tafasa yadda kake jin tukunya makenge na ƙarfe kake ji yake soyuwa, haka zaka ji kwakwalwansa yake soyuwa. Wannan shi ya fi kowa saukin azaba a wutar jahannama. To shi ko wanda ya kashe mutum, Allah ya ce ya tanada masa walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Wannan mai ƙaramin ɗan wuta ne, to ya kuma babban ɗan wuta da Allah ya ce ya tanada masa azaba? Allah ya sare mu da wuta, Allah ka kare mu daga shiga wuta. Buka'u ahlin nar, kuka da 'yan wuta za su yi gobe kiyama, kuka da 'yan wuta za su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yursilul buka'a ala ahlin nar, za a saki kuka, za a bar 'yan wuta su yi kuka. Fayabkun, za su yi kuka hatta tanqati ad-dumu', har sai hawayensu ta yanke ta kare. Summa yabkuna dam, sai su fara kuka da jini, jini yana zuba a idanunsu, hatta yasira fi wujuhihim, har sai jini ya ringa zubowa daga fuskarsu, ka hay'atil ukhdud, kamar yadda ka san kogi yake saga erosion ya fara gudu har ya zamanto babban kogi, haka jini zai ringa gudu a cikin idanunsu sai ya zama kogi. Annabi ya ce lau ursila fiha sufun, da za a sake jiragen ruwa a cikin wannan hawaye da jini da yake fita a idanun 'yan wuta, lajarat, wallahi da sai kwale-kwale da jiragen ruwa sun yi gudu a ciki. Kuka da ɗan wuta zai yi ta cewa wuta, Allah yana cewa ba za a ɗaga ma kafa ba, la tad'ul yawma suburan wahida wad'u suburan kasira azalika khairun nuzulan am jannatu khuldi allati wu'ida almuttaqun. Na bakwai, azabar wuta kullum karuwa yake baya raguwa. Azaba na duniya yau idan aka maka, gobe aka maka, jibi aka maka, gata aka maka, zaka ji azabar baka ji, zaka ji ka fara bari, ka fara mantawa. Amma azabar wuta yau idan aka yi maka, to na gobe ya ninka na yau da na shekaran jiya, na jibi ya ninka na jiya da na yau da na gobe da na shekaran jiya. Kullum azabar karuwa yake yi, kamar yadda Allah ya ce zidnahum azaban fawqal azab. Allah ya ce za mu kara musu azaba sama da azaba. Kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. In aka cire, in fatan su ta ƙone, sai a samu fata da tafi wato jan wuta, sai a sake saka musu, sai su sake ɗanɗana azaba. Abdullahi dan Mas'ud da ya karanta wannan ayin ya ce zidu a ƙari, in aka ba su azaba a wuta sai a kawo wasu kunami waɗanda kunamin girmar dafinsu kamar girmar kannakal, kamar girmar wato sayin, kamar wato girmar itacen Itacen, wato itacen dabino, suna ta saransu, suna cizonsu. Azabar wuta in ya kai wuta, dan wuta ya tamannal maut, zai yi burin ya mutu, wala ya jidu, amma ba zai samu damar mutuwa ba. Allah ya ce wa ya'tihi al-maut min kulli makan wa ma huwa bimayyit. Mutuwa za ta zo masa ko ta wani kwana, amma ba zai mutum ba. Allah ya ce la ya mutu fiha wala Yahya, ba zai mutu ba kuma ba zai rayu ba. Azabar wuta ba ta karewa. In an shiga wuta, wuta ba ta karewa, ba kamar wutan duniya ba ne. In ka sa itace, daga ranar da itacen ya kare, shikenan wutan ya mutu. A azabar wuta diman da'iman da kunfa ya kun yake, baya taba karewa, har abadan abadan sarmada baya karewa. Saboda hadisi da ya tabbata da kuma ayan Qur'ani a cikin Suratu Fatir, Allah ta'ala ya faɗa mana haka a cikin aya ta 36, gaba ta ƙarshe: at-taubatu tauba, at-taubatu qabla nadam. Mutuba kafin nan nadama ta same mu. Wallahi in ka ga mala'ikar mutuwa, ko ka ce Allah na tuba, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Walaysati taubatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana walal ladhina yamutuna wa hum kuffar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. Ka tuba kafin nar mutuwa ta isken maka. Ranan da ka ga mala'ikar mutuwa, ko ka tuba ba za ka, Allah ba zai karɓa ba. Irin tubar Fir'auna kenan. Fir'auna sai da ya tabbatar da yanzu zai mutu, ya ce amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Allah ya ce al'ana wa kad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Mutuba, mu sani Allah yana farin ciki da tubar bawa. Allahu yafrahu bi taubatil abdi. Allah yana farin ciki idan bawansa ya tuba. Don haka mu tuba, kar ka ga tulin zunubai da kake yi, ka ga tulin wanda, ka ga girmar wanda ka sabawa. In ka tuba, tuba ta zarar bunu, Allah zai karɓa. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Abu na biyu, ka tuna an samu mutum da ya kashe mutum 100, da ya yi nadama ya tuba, tuba ta zarar bunu, Allah ya karɓi tuban shi. Allah ya karɓi tuban shi. To kai me kake jira sai kwananka ta kare? Kana zina baka tuba ba, kana shan giya baka tuba ba, kana cin amanar matarka baka tuba ba, kana tauye hakkin 'ya'yanka baka tuba ba, kana cin amanar talakawa baka tuba ba, ka yi kisan kai, ka zubar da jini, ka saci mutum, har yanzu baka tuba ba. Sai mala'ikar mutuwa ya bayyana maka, za ka tuba a lokacin da tuba ba za ta yi ma amfani ba. Ka dubi Wahashi, ya kashe babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hamza bin Abdul Muttalib, amma Allah ta'ala ya karɓi tuban shi. Allah ya karɓi tuban shi. Allah ya karɓi tuban shi. Me zai hana kai ka tuba? Allah ya ce ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ka tuba kafin ka yi nadama. In ka shiga wuta zaka ciji yatsa. Wa yawma ya'abdu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Idan ka tuba, ka nesanci duk abin da yake sabo ne, ijtinabul ma'asi, ka nesanci abin da yake sabo ne, ka yi mubashara da abin da yake mukaffirat, ababe da za su kankare maka zunubanka. Duk abin da ka ji Annabi ya ce in aka aikata kaza za a kankare wa mutum zunubansa, ka yawaita aikata irin waɗancan ayyuka ɗin. Ni da ku, Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon tuba. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu da malumarmu.
Allah ya shirya mana 'ya'yanmu da matasanmu. Allah ka zaunar da kasanmu lafiya. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Wannan tashi-tashin hankula, kashe-kashen mutane da muke fama da shi, Ubangiji ta'ala ka takaita mana wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa ƙarshen shi kenan insha Allahu ta'ala daga wanda muka ji. Muna addu'a wannan karatu da muka yi ya zame sababin sirar mu, mu da ba mu yi ba, da sirar kuma waɗanda suka yi wannan aiki na aika-aika. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana da su baki ɗaya. Waɗanda suke sace-sacen mutane, Ubangiji ta'ala idan talauci ne yasa suke yin haka, Allah ta'ala ya azurta su da abin da zai hana su, zai toshe musu ƙofar kwaɗayin wato satar mutane. In kuwa ta'addanci ne, Ubangiji ta'ala ya shirye su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji ta'ala ya sare musulmai da musulunci daga sharrinsu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ina ba da haƙuri dangane da karin lokaci da muka yi, don Allah ku yi haƙuri a yafe, saboda karatun ina so ya isa zuwa inda ya kamata. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a ciki. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.